الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. باي السلام عليكم ورحمة الله. A jiya idan ba manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 25 cikin wannan sura mai albarka, suratul Araf, faɗin Allah ta'ala: qala fiha tahyawun wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun. Yau za mu tashi farkon aya ta 26. Akwai tambayoyi da dama da yan uwa suka rubuto, har ba na iya karanta su, sai dai galibin su akwai maimai da yawa kan tambayoyin da mun ansa irin su bara, waɗansu kuma ina bibitan waɗansu karatuttukan da ake yi a nan. An yi wa waɗansu malamai su, don haka ba na son in yi ta ansa tambayoyin da an yi wa waɗansu malamai. Duk tambayar da na farga cewa wani malami ya ansa ta, ba zan ansa ta ba, dan na san tone-tone ne irin naku. Amma tambayar da na fahimci cewa tambaya ce ta fi sabilillahi, to zan ansa ta insha Allah ta'ala. Mai tambaya yana tambayar cewa yaya ake rabon kwana ne ga mutumin da yake da aure sama da ɗaya? Shi kuma rabon kwanan dole ne ko mustahabbi ne? Rabon kwana kan dole ne. Yadda ake rabon kwana kuma shine yadda magidanci ya yarjejeniya shi da iyalinsa. Asali shine kwana daidai, ka kwana ɗaya a can, kwana ɗaya a can. Ba ka ɗorawa akan kwana ɗaya sai da yardar su su duka. Ma'ana sun yarda cewa za ku yi kwana biyu biyu, ko kwana uku uku, ko sati ɗaya ko wata ɗaya, duk yadda kuka yi ya halatta. Nasi bai kayyade cewa dole kwana biyu biyu za a yi ba, ko kwana uku za a yi ba, ko huɗu za a yi, ko biyar biyar za a yi ba. Nasi ya bayar da dama ne kawai a yi adalci lokacin da aka tashi kasan kwana. Adalci kuma shine raba daidai. Idan ka kwana biyu a can ɗakin, to ka kwana biyu a can ɗakin. To kuma sai ku yarda cewa yaushe ne kwana ke farawa kuma yaushe ne kwana ke karewa. Kwana na farawa da zaran rana ta faɗi, sannan kuma yana karewa 10 na safe lokacin fitar ka ofis ko kasuwa. Wato da zaran ka fita ofis kwanan ya kare kenan. Lokacin da ka dawo da rana za ka shiga can ɗakin ko kuma za ka sake komawa nan, sai in almuru ne ya kare. Wannan yadda dai kuka yarjejeniya. Bayani ake yi a ja baki a yi wasali kowa ya gane. Kar a ƙyale wani abu a cikin rububi ba a gane ba, ko uwar gida bata gane ba, ko amarya bata gane ba. Wannan shine abin da yake wajibi. Idan ma dare ɗaya kuka ce za ku raba shi gida biyu, ƙarfe 6 na safe na yamma zuwa 12 kana ɗakin amarya, ƙarfe 12 na dare zuwa 6 na safe kana ɗakin uwar gida, ya halatta cikin addinin musulunci. In ma haka kuka ce za ku yi awa shida shida, ya halatta. Babban dai abin da ake so a samu adalci. Sannan lokacin da ake rabon kwana sai ya kasance mace ta yi tafiya, ta je ta yi sati ko wata ta dawo, to ba a rama mata kwanakin da ta yi, don lokacin da ta yi tafiya ita ce ta jefar da kwanakinta, ba a yi mata ramuwa na kwanakinta. Sannan idan miji ya yi tafiya ba tare da kowace ba cikin matansa, to shi ma ba a cewa idan an dawo sai an rama kwanakin da baya nan, sai fa bashin da ya ci kafin ya tafi. Kamar misali, mai ɗaki wanda aka yi masa adireshi na alif, ya je ya kwana ɗaya a ɗaki a madadin kwana biyu, washe gari sai ya yi tafiya, ya je ya sati ko sati biyu wajen tafiya sai ya dawo. To idan ya dawo ba zai tafi ɗakin da yake da adireshin ba'un ba, sai ya koma ɗakin da ke da adireshin alif ya ƙarasa kwananta na biyu, sannan ya koma ɗakin da ke da adireshin ba'un ya yi mata kwana biyu, sannan ya dawo kuma nan ya kwana biyu, sannan ya je can ya yi biyu, saboda ya tafi da bashin ta na kwana ɗaya. Amma idan misali ya ƙarasa kwana biyu cif sai ya tafi, to kaga lokacin da ya dawo dama bisa ga ka'ida zai tafi ɗakin ba'un ne. Ina fata an fahimta. Idan kuma dama a ɗakin ba'un ya kammala kwana biyu ya tafi, yana dawowa to zai tafi ɗakin alifun ne. Wannan shine ka'ida, wannan kuma shine adalci. Ba a cewa idan mutum ya yi tafiya idan ya dawo zai zaɓi ɗakin da ya ga dama ne ya je, wannan ba daidai ba ne ba. Sannan ba a cewa idan mutum ya yi tafiya zai dawo wadda take dafa abinci a ranar a ɗakin ta zai kwana, ba haka ba ne ba. Dafa abinci daban, maganar kwana kuma daban, ba su da alaka da juna. Ha, yanzu misali idan kana da mata biyu, waccan gidanta daban, waccan gidanta daban, kowane gida ba ana yin girki ba? Kaga rabon kwana daban ai kuma girki daban, kowace tana yin girki a kullum. Za ta yi girki don ta ci abinci, ko da ko za ta kwana ita kadai baka gidan. Ashe kenan yin abinci ba shine kwana ba. Dan waɗansu magidantan sukan yi dabara sai mutum ya yi tafiya. Tun da shi ka'ida duk wanda yake da kwana a ɗakin ta ita ce take yin girki. Yana can yana ta lissafi, yau wance take girki, gobe wance ta fara ta kammala, yau wance take, gobe wance take, sai yau sai ti ranar da wanda yake so take yin girki sai ya dawo daga tafiya. Sai yau sayayya da kayan tsaraba da lemo da ayaba da gwanda, ya dawo gida kuma da wuri. Tun da la'asar da magariba da isha'i duk ba zai a masallaci ba, a jam'i a daki zai yi su saboda wance ce, ba zai dawo kuma ranar da wance ce take yin girki. Shi ya yi lissafin girki, to ba haka ake yi ba, lissafin rabon kwana ake yi. Wannan adalcin ya zama wajibi. Sannan idan mace ta haihu ana iya yin rabon kwana da ita ko da ta haihu. Sannan in ba ta da lafiya ana rabon kwana da ita ko da ba ta da lafiya. Ba ka cewa ba a rabon kwana da ita, sai dai ka nemi alfarma. Ba ta da lafiya, kai kuma kana da sha'awar mace a yau, ita kuma ba ta da lafiya, ba za ta iya ansa buƙatar ka ba. To shikenan sai ta baka dama da izinin ka je ɗaya ɗaki. Ba haka kawai kai ne zaka yanke ka ba. A'a, ta haihu tana jego tana fama da jariri yana ta kuka, sai ka je ɗakin ayi kukan kai ma ka je. Ba yadda za a yi ka je can ɗakin sai da izininta, in ita ce ta ce je ka kwana a can ba komai na yafi, har sai bayan na gama kwanakin jego ka dawo, wannan ita ce ta yi sadaka tana da lada. Amma in ba haka ba dole ne a raba kwana da ita. Ka zo kwana biyun nan ko baka komai, kana nan dai a wannan ɗaki. Wannan ka'ida kenan ta addinin musulunci. Za mu ga wannan a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake cikin cutar ajali, ba ya da lafiya. Asali ma sai an ɗauke shi daga nan ɗakin a kai shi can ɗakin, amma rabon kwana yake yi. Ranar da ya kare nan ɗakin a ɗauke shi a kai shi can ɗakin, ranar da ya kare nan ɗakin ba komai yake ba ya da lafiya. Hashi da kai sai tara matansa ya ce ina neman alfarma, ku yi mun alfarma in zauna a yi jiya ta ɗakin Aisha. Kun yadda? Suka ce mun yadda. Sannan suka yafe suka ce sun haƙura ya zauna a ɗakin Ummu na Aisha. A nan ya suka Allah ya karɓi rayuwar shi. Tare da cewa Ubangiji ta'ala ya bashi dama, turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha. Lissafa wadda kaga dama da ita, ka jinkirta wadda kaga damar ka jinkirta, ma'ana ka raba wadda kaga dama, ka kiraba wadda kaga dama da ita. In ya ga dama ya raban kwana, in ya ga dama ya kiraba kwana, an bashi dama. Amma tare da haka yake raba kwana, tare da haka baya da lafiya har sai da ya nemi izinin su sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dan ya koya mana adalci. Dan haka ya ƴan uwa, rabon kwana a tsakanin matanmu wajibi ne. An sani cewa ba yadda za a yi soyayya su ta zama ɗaya a cikin zuciya. Wannan Allah ya faɗa, walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastu fala tamilu kullal mayli fatadhruha kal mu'allaqa. Ba yadda za a yi ka daidaita san su ɗaya a cikin zuciyarka. To amma dai a aikace ya kamata ka yi komai ya zama ɗaya. Yadda zaka je ɗakin wannan ka zauna a yi hira da kai, ka je ɗakin wannan a yi hira da kai. Yadda zaka je nan ka saki fuska, nan ba ka saki fuska. Yadda zaka je nan ka ci abinci, nan ba ka ci abinci. Yadda zaka je nan duk komai ya zanto. Amma Allah ya sani a zuciyarka ka fi son wance, wannan babu wanda ya sani da kai sai Ubangijinka. Babu wanda ya sani da kai sai Ubangijinka. Amma a aikace kowace gani take ita ka fi so. Amma wato ainihin kai a zuciyarka ka riga ka san wanda ka fi so. To wannan adalci shine abin da yake wajibi. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisi ingantacce ya ce al-muqsituna ala manabira min nur, waɗanda suke adalci za a ɗora su akan wani tudu na haske a ranar tashin kiyama. Sai ya fassara su waye masu wannan adalci, sai ya ce humul ladina ya'diluna fi hukmihim wa fi ahlihim wa ma walu. Su ne waɗanda suke yin adalci a hukunci, yan alƙalai ne a kotu ko in masu mulki ne a masarautarsu, su ne kuma wanda suke yin adalci a matansu, iyalansu, kuma su ne suke yin adalci akan dukkan amanan da aka danka a hannunsu. To irin waɗannan mutane suna kan wani tudu na haske a ranar tashin kiyama. Suna da wata falala wanda duk ke farfajiyar kiyama yana hango su saboda an ɗora su akan wani tudu na haske. To kaga ba ƙaramin aiki ba ne. Allah ba mu ikon yin adalci. Jiya na kawo tambayoyi guda biyu a cikin karatu.
Tambaya ta farko, wace aljanna ce annabi Adam alaihi salam ya shiga ciki kafin a sauko da shi a nan ban kasa? Tambaya ta biyu, yaya aka yi Iblis ya saɗaɗa ya je ya same shi har ya yi masa waswasi? To malamai sun yi saɓani dangane da aljannar da annabi Adam ya samu kansa a ciki. Waɗansu malamai suka ce a nan gidan duniya ne, tunda tun karan fari Ubangiji ta'ala ya ce wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi ya ce zan sanya halifa a ban kasa, bai ce zan sanya halifa a aljanna ba. Kenan ba maganar dama an kai shi aljanna wadda ke can sama, a nan ban kasa ya ce. Suka ce aljanna ce ta nan gidan duniya, ba aljannar da za a shiga ranar lahira ba, domin aljannar lahira idan an shiga ba za a fita ba. Aljannar lahira ba a bakin ciki a cikinta, ba a damuwa. La yamassuhum fiha nasabun wa ma hum minha bimukhrajin. Waɗanda za su shiga cikin aljanna babu wani abin damuwa da ke damunsu a ciki, sannan kuma ba a fitar da su idan sun shiga ciki. Sannan an kiraye ta jannatul khuldi. Qul azalika khairun am jannatul khuldi allati wu'ida almuttaqun. An kiraye ta cewa jannatu adanin, an kiraye ta maqamu sidiqin, an kiraye ta maq'ad sidiqin fi maq'ad sidiqin inda malikin muqtadir. Dukan waɗannan sunaye na nuna cewa idan mutum ya shiga babu yadda za a fitar da shi, yaya za a yi kuma a ce ya shiga ya fita inda ita din ce. Haka waɗansu malamai suka ce. To amma waɗansu malaman kuma suka ce ita ce, lalle waccan aljannar ce. Dalilin su akan cewa waccan aljannar ce, suka ce akwai hadisi cikin Sahih Muslim, ingantaccen hadisi. Bayan an riga an gama hisabi mutane za su shiga aljanna, an je ƙofar aljanna an tsaya ana neman wa zai fara shiga, ƙofar a rufe. Sai mutane su garzayo wajen annabi Adam, dukkan mummunai su ce ya abana Adam istaftih lana bab aljanna, nema a buɗe mana ƙofar aljanna. Sai annabi Adam ya kalli mummunai gaba ɗaya ya ce wa hal akhrajakum minha illa khati'atu abikum, yoda can wa ya fitar da ku daga cikin aljannar in ba dan kuskuren babanku Adam din ba? Ma'ana wanda kuskuren sa ya fitar da ku, yanzu kuma shine zai zo sai a buɗe muku ƙofar. Ba ni ne nake da matsayin in sa a fara buɗe ƙofar ba, sai dai ku nemo Muhammad. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo sai ya kwankwasa ƙofa. Idan ya kwankwasa ƙofa sai mala'ika ya ce man, sai ya ce ana Muhammad. Ya ce ni ne Muhammad. Sai ya ce bika umirna Allah naftaha li ahadin qablak. Dama kai aka yi mana umarnin kar mu buɗewa kowa kafin ka. Sai a buɗe sai ya fara shiga, sauran annaba su bi shi, sannan kuma mu bi shi insha Allah. Kaga a nan gurin mahallu shahid a cikin hadisin, annabi Adam zai ce hal akhrajakum minha illa khati'atu abikum Adam, yo me ya fitar da ku daga cikin in ba dan kuskuren shi? Akhrajakum minha, kaga ita wannan aljannar kenan. Ina fata an fahimta. Kaga wannan ya nuna cewa lalle ita ce dai wannan aljanna da ake magana. Sannan kuma da nassin alqur'ani duk lokacin da aka ce aljanna a cikin alqur'ani to ana nufin dai ita waccan aljanna ta sama, in ba an samu wata karina da ta kautar da ita ba zuwa ga wata aljannar daban, kamar inda Allah ce inna balawnahum kama balawna ashabal jannati iz aqsamu la yasrimunna musbihin. Nan mun samu karina, an ce inna balawnahum kama balawna ashabal jannati, sai wannan karina ta nuna wata aljanna ce daban da ke nan kasa ba waccan ta sama ba. Amma duk inda aka ce aljanna ya nuna a sama take. Sannan da aka ce ihbitu minha, ba a kiran al-hubutu a cikin larabci sai in saukowa ne daga wani wuri maɗaukaki zuwa wani wuri wanda yake da ƙasa. Aljanna kuma dama can a can sama take, wato kenan a sauko zuwa ƙasa. Sannan kuma da aka sauko da shi zuwa ƙasa sai aka ce qala fiha tahayuna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajuna, da dai sauran dalilai masu ɗimbin yawa wanda suke da su, wanda suke kafa hujja akan cewa waccan aljanna ake nufi. Ya rage nasu ce a to idan ita ake nufi, idan waccan aljannar ake nufi, ta yaya aka yi Iblis ya je faɗa masa, ya je jefa masa wasu wasi bayan an kore shi daga ciki? Suka ce kore shi daga ciki baya hana Ubangiji ta Allah ya bashi tasirin hawa sama dab da ƙofar ko da bai shiga ciki ba, kuma ya jefa masa wasu wasi irin yadda Ubangiji ta'ala ya ba da ikon hawa sama ga shaidanu kafin turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su rinka sato maganganun mala'iku a sama. Wa inna kunna naq'udu minha Maqa'ida lis-sam'i faman yastami al-ana yajid lahu shihaban rasada. Tunda har aljanu kanana wanda ba su kai iblis fitina ba suna hawa sama su sato maganar mala'iku, wannan ba zai hana ba iblis da ya fi su kangarewa ya ƙetare can sama da inda suka je ya sato maganar annabi Adam ko ya jefa masa wasu wasi. Ba dai cike shi ba, amma ya je kusa da dab da wajen. Ta wata hanya ya je? Ubangiji ta Allah ne ya kaddara masa zuwa dan ya jarrabi annabi Adam alaihi salam dan wata hikima da suke boyayya a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ina ba ta an fahimta. Wanda da yake son karin bayani a cikin waɗannan baje kolin wannan dalilai sai duba littafin Ibn al-Qayyim Hadil Arwah ila Bilad al-Afrah. Ya tattara dalilan bangarori guda biyu, wanda suka ce kaza da wanda suka ce kaza, da amsoshin bangarori guda biyu akan junansu, banda shi kuma da sauran waɗansu littattafai na aqida. Za mu tashi faɗin Allah ta'ala ya bani Adama kada anzalna alaikum libasan yuwari sau'atikum, aya ta 26.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير، ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون.
Malaman tafsiri sun tattauna dangane da wannan gaba ta daidai nan, ya bani Adama, an maimaita ta so huɗu. Farko, ya bani Adama qad anzalna alaikum libasan yuwari sau'atikum. Ta biyu, ya bani Adama la yaftinannakum ash-shaytan kama akhraja abawaykum min al-janna. Ta uku, ya bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjid wa kulu washrabu. Ta huɗu, ya bani Adama imma ya'tiyannakum rusulun minkum, zuwa ƙarshen aya. Da me yake da alaka? Yana da alaka da farkon surar ne? Haka waɗansu malamai suka ce da farkon sura yake da alaka. Yana da alaka ne da faɗin Allah ta'ala a farko farkon surar, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. Ku bi abinda aka saukar muku na wahayi daga wajen Ubangijinku, kada ku bi waɗansu ababen bi ba Allah ɗin ba, kada ku bi waɗansu waliyai ba Allah ɗin ba, kaɗan ne daga cikin ku waɗanda suke ɗaukar izina. Ya bani Adama, ya ku ‘yan Adam, ma'ana wannan na da alaƙa da wancan kenan. Haka waɗansu malaman tafsiri suka ce, waɗannan ya bani Adama, ya bani Adama suna da alaƙa da wancan farkon sura. Waɗansu malaman suka ce a'a, wannan ya bani Adama ɗin guda huɗu dukkaninsu suna da alaƙa da qala fiha tahyawna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun. Ubangiji ta'ala ne ke magana da annabi Adam, ya ce da shi bayan an ce ya sauka a ban kasa, fiha tahyawna, a cikin kasa za ku rayu, wa fiha tamutuna, a cikin ta kuma za ku mutu, wa minha tukhrajun, a cikin ta kuma za a fito da ku ranar tashin kiyama. Ya bani Adam, wannan kira da Allah ke wa annabi Adam da matarsa Hawwa dan kaddara cewa za su yi ‘ya'ya, za su hayayyafa, ‘ya'yan za su haihu, za su yaɗu, a samu miliyoyin bil'adama a ban ƙasa waɗanda su ake kira da ya bani Adam. Ya bani Adama, ya ku zurriyar gidan Adam, kada anzalna alaikum libasan, hakika mun riga mun saukar muku da tufafi, yuwari sau'atikum, wanda zai suturce al'auranku. Idan an ce libas ana nufin tufafi. Me ake nufi da tufafi? Dukkan abin da ɗan adam zai sa ko ya ɗaura a jika. Na ce zai sa dan wani ɗaurawa ake, wani kuma sawa ake yi, wani kuma ɗorawa ake yi.
Kamar hula ɗorawa ake aka, kamar riga sawa ake yi, ina fata an fahimta, kamar wando ɗaurawa ake, zane ma ɗaurawa ake, dukkanin sai yana ɗaukar sunan libas, da riga da wando da hula da kallabi da zobe da awarwaro, duk yana ɗaukar ma'anan libas. Wa ma yastawi al-bahran hadha azbun furatun sa'igun sharabuhu wa hadha milhun ujaj wa min kullin ta'kuluna lahman tariyan wa tastakhrijuna hilyatan talbasunaha. Lafazin hilya kayan ado, kayan kawa na mata, sawa'un zobe, awarwaro, abin wuya, munduwa da ake sawa a kafa, su ne ake kira hiliya. Sai Allah ya sa musu suna libas dan ya ce hilyatan talbasunaha. Ashe libas ya zama duk abin sawa, duk abin ɗaurawa, duk abin sanyawa a jika shine libas. Anzalna alaikum libasan, mun saukar muku da tufafi, yuwari sau'atikum, wanda zai suturce al'aurarku, warishan da kayan kwalliya, kayan ado. Asalin rish a larabce gashin tsuntsu, musamman gashi irin na dawisu ko sauran tsuntsayen da gashin su yake ake kwalliya da shi, ake ado da shi. To kayan da suke tufafi ne sai ake kiran shi da rish dan kamanceceniya da gashin tsuntsu, ko a ce rish ko a ce riyash, kamar yadda ko allibsu ko allibas, arrish ko arriyash. Riyashi indakum wa hawaya ma'akum wa in kanat ziyaratukum limama. Lafazin arrish kayan kwalliya. Ubangiji ta'ala na tunatar da mu bayan kaya wanda ba a ado da su, kawai suturce al'aura ake da su, sannan ya ni'imta mu da abin da kuma kwalliya ake da shi, ado ake da shi, taƙama ake da shi. Anzalna alaikum libasan yuwari sau'atikum, mun saukar muku tufafin da yake sitirce al'aura, wannan kenan. Warishan, da kuma kayan da kwalliya ake da shi, bayan sitirce al'aura, doriya akan haka ado ake da shi, kwalliya ake da shi. Wa libasa taqwa, mun saukar muku da tufafi na taqwa. Idan an ce libasa a wata kira'a kenan, a wata kira'ar wa libasu taqwa. Mu ɗauki kira'ar libasa, idan mun ɗauki kira'ar libasa sai zanto an yi atafin sa ne akan libas. Anzalna alaikum libasan, anzalna alaikum rishan, anzalna alaikum libasa taqwa. Waɗannan ababe guda uku duk sai zanto saukar da su akai. An saukar da libas, abin da zai suturce al'aura, an saukar da rish, abin da ake kwalliya da shi, an saukar da libasa taqwa. Sai zanto abin da ake nufi da taqwa a nan alwiqaya, abin da ake kariya da shi, abin da ake garkuwa da shi. Abin nufi, Ubangiji ta'ala cikin nemominsa ya yi mana kayan da za mu suturce al'aura, ya yi mana kayan da za mu yi kwalliya da su, ya yi mana kayan da muke tsare kanmu da su a fagen yaki, da hular kwano, da silke, da riga wadda take bullet proof, su ne libasar takawa, kayan tsaro, kayan kwalliya. Wa allamnahu san'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum fa hal antum shakirun. Haka waɗansu malaman tafsiri suka ce libasar taqwa, libasal wiqaya. Ina fata mun fahimta, kayan kwalliya, kayan tsaro. Idan kana son ka gane waɗannan ake nufi, Ubangiji ta'ala ce wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyutan tastakhifunaha yawma dha'nikum wa yawma iqamatikum wa min aswafiha wa awbariha wa ash'ariha athathan wa mata'an ila hin. Wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa dhilalan wa ja'ala lakum min al-jibali aknanan wa ja'ala lakum sarabila taqikum al-harra wa sarabila taqikum ba'sakum كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون فإن تولوا فإنما عليك البلاغ المبين يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم الكافرون. ده هكذا أنا نقول تقيكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم, ita ce libasa taqwa din. Abin da ya shafi aswafiha wa aubariha wa ash'ariha asasan wa mata'an ilahi asasan, ita ce libas.
Wa mata'an ilahin ita ce rish. In ka ɗauki nan gurin ka hada da sai ga akwai kamanceceniya da juna, akwai alaka da juna. Li anna alqur'anu yufassiru ba'dahu ba'dha. Alqur'ani sashin sai na fassara sashin. Ina jin kun yadda. Ubangiji ta'ala ce wa libasu taqwa. Idan mun ɗauki wannan kira'ar, a wata kira'ar wa libasu taqwa, za mu yi dhamma akan libasu. To a nan gurin sai zanto maqtu'un anil atafi, wato kenan anzalna alaikum libasan wa risha, mun saukar muku libas, mun saukar muku rish. Sai zanto wa libasu taqwa wannan baya da alaka da wancan. Wa libasu taqwa, tufafi na taqwa kuwa, ya'ani taqwallahi wa khashiyatullahi, tufafin taqwa, riga ta tsoron Allah, malin malin din tsoron Allah da taqwa da tsare dokarsa, zalika khair, wannan shi yafi alkhairi. Zalika min ayati llahi la'allahum yadhakkarun. Wannan idan mun ɗauki qira'a ta dhamma kenan ko arraf, wa libasu taqwa zalika khair. Ina fata an fahimta. To kan kowace qira'a kuma kowace ma'ana ka ɗauka lalle tana da ma'ana, waccan tana da ma'ana, wannan tana da ma'ana. Sai dai kira'o'i guda biyu kamar yadda malamai suke cewa alqira'atani kan riwayataini, wato kira'o'i guda biyu kamar riwaya biyu ce ta hadisi. Wannan hadisin na fassara wancan, wannan hadisin na taimakawa a gane wancan. To haka wannan kira'a na fassara waccan, wannan kira'a tana taimakawa a gane waccan. Guda biyun sai su baka ma'anoni guda biyu. Baka ɗaukar ɗaya ka jefar, duka guda biyun zaka ɗauka in ka zo fassara. Ka faɗi waccan a ji a ni'imtu da ita, ka faɗi wannan a ji a ƙara imani da ita. Liyazdadu imanan ma imanihim wa ilman ma ilmihim kenan. Su ƙara ilimi kan ilimin su, imani akan imanin su, su yi imani da wancan ta alqur'ani duk ya ƙunshi duka. Wannan yana daga cikin gagara ba daudin alqur'ani, mu'jiza ta alqur'ani kasancewansa la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Sai ya rage abu ɗaya, anzalna alaikum libasan. Yanzu rigar nan da wannan hular da zoben nan da ke hannu da agogo, saukar da su aka yi daga sama. Ubangiji ce anzalna alaikum libasan, mun saukar muku da tufafi. Kuma kowa ya gida kai, na'am an saukar. Saukar da su ake daga sama. Waɗansu malaman tafsirin suka ce abin da ake nufi a nan gurin min babu itlaqi al-musabbab ma iradati sabab. Ma'ana rigar da muke sawa galibin su, galibin rigar da muke sawa ta auduga ce. Audugan nan ruwa ne ya sauka daga sama ta tsiro daga ƙasa sai ta fito. Ina fata an fahimta. A sai kenan saukar da ita aka daga sama, domin ba dan auduga ta fito ba da ba a yi riga ba, ba dan ruwa da ya sauka daga sama ba da auduga ba ta fito ba. Ina fata an fahimta. Kayan da muke sawa yawancin su akwai waɗanda suke na dabbobi ne, na fatar dabbobi. An fahimta, gashin dabbobi aka sarrafa aka yi waɗansu tufafi. To wannan gashin dabbobi ba dan ruwa sauka daga sama ba da tsirrai ba su fito ba, ba dan tsirrai da suka fito ba da dabbobi ba su ci ba, da dabbobi ba su ci ba da ba su girma har sun fitar da fata, har sun fitar da wato ainihin gashi a jikinsu, an yanka su an amfana da naman, an sarrafa gashin an yi riguna da sauran kayayyakin sawa, an amfana da fatar wajen yin jakunkuna da yin takalma na kawa da ado da sauransu. Ashe ƙarshen abin da yana komawa ne zuwa ga ruwa da Allah ke saukarwa daga sama. Ina fata an fahimta. Ashe abin sai an yi dogon zango sannan a je zuwa ga saukarwa din. Ba malam malam din ba aka yi ruwanta, ba girgije na malam malam babban riga aka yi daga sama ba, ruwa Allah ya saukar sai auduga ta fito, sai aka ɗauka aka sarrafa ta a kamfanoni, sai aka yi yaduka da shaddoji kala-kala da atamfofi kala-kala. Ruwa Allah ya saukar, dabbobi suka ci suka sha, sai aka amfana da fatar su da gashin jikinsu, aka sarrafa ta hanyoyi daban-daban. Haka waɗansu malamai suka ce. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce ku daina tafiya nesa, duk wannan idan kun yi wannan za a ce kun yi tawili ko kun tafi nesa, ta yadda in ba ku malamai ba ba wanda zai gane. Ku tsaya a kusa. Anzalna alaikum libasan. Yawanci kayayyakin da mutane suke amfani da su ai daga fatun dabbobi ne. Fatar idan tana cikin dabbar ai ba za a amfana da ita ba sai an sauko ta ƙasa. Anzalna min ala zuhuri lana. Idan aka ce haka bai zama anzalna din ba. Yace musamman tun da ayar ta ce wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyutan tastakhifunaha yawma za'anikum wa yawma iqamatikum wa min aswafiha. Kaga su shine gashin tumaki da awaki, wa awbariha, kaga a nan gurin gashi na shanu kenan.
Wa ash'ariha, wato awbar shine gashi na raƙuma, wabar kenan na raƙumi. Wa ash'ariha wato ainihin na shanu. Asasan wa mata'an ilahi, kuna sarrafa su ku waɗansu kayayyaki na sawa ko tufafi. Wa mata'an, ku ji daɗi, ku kayan ni'ima, ku yi kilishi, ku yi darduma, ku yi sallaya kala kala da waɗannan ababai. Ilahi zuwa wani ɗan lokaci da za ku gama yayin ku a duniya ku mutu ku bari kuma wani ya gada. Ina fata an fahimta. Shine Ibnu Taymiyya ce anzalna hadin kenan, sai an kayar da dabbar sannan a yanka, sannan a cire abin, amma ba tana tafiya ake amfana da shi ba. Ba shikenan ba, sai ka ce ruwa aka saukar sannan aka yi kaza sannan aka yi kaza, ya ce ka bi dogon zango. Ina fatan dai an fahimta. Ubangiji ta'ala ya ce ya bani zalika min ayati llahi la'allahum yadhakkarun. Zalika abincin da aka ambata a baya, saukar da waɗancan ni'imomi daga sama, min ayatin lahi na daga cikin ayoyin Allah ga mutane, la'allahum yadhakkarun, ko sa yi tuntuntuni. Ya bani adama, ya ku ƴaƴan annabi Adam, la yaftinannakum shaytan, kada ku bari shaytan ya fitine ku, kada ku bari shaytan ya kautar da ku daga tafarkin gaskiya, kama akhraja abawaykum min aljanna, kamar yadda fitar da mahaifanku biyu daga aljanna. Abawaykum iyayenku biyu, lafazin abu ana nufin wato uba kenan, uwa ko sai dai a ce me um, wato uwa kenan. Wadanda suka ce akan ce abun uba, uwa kuma a wani larabcin akan ce mata abatun, da haka su biyan sai a ce musu abawani. Wadanda suka ce ba a cewa abawani illa min babi taglib, babi na taglib shine a rinjar ɓangaren uba sai a ce abawani, kaga ba za a ce ba ummani kenan. Kamar yadda za a ce alqamarani ana nufin rana da wata, ina fata an fahimta. Ko wani lokacin a ce alqamarani ana nufin wata da tauraro, kamar yadda za a ce al-isha'ani ana nufin al-maghrib wal isha, ina fata an fahimta, wato min babu taglib kenan. Kamar yadda za a ce al-aswadani ana nufin at-tamru wal ma, ma'ana min babu taglib kenan. Kama akhraja abaykum min aljanna, kamar yadda Iblis ya fitar da mahaifanku biyu annabi Adam da matarsa Hawwa daga cikin aljanna. Kar ku bari yadda yayi waccan barna ko kuma ya zo ya halakar da ku, ya kautar da ku daga tafarkin gaskiya. Ya fitar da su daga cikin aljanna, yanzu wa anhuma libasuhuma, yana ƙoƙarin cire tufafinsu daga jikinsu, liyuriyahuma sawatihima, dan ya nuna musu al'aurar junansu. Innahu yarakum huwa qabiluhu, lalle shi Iblis yana kallon ku shi da ƴan rundunarsa, min haythu la tarawnahum, ta inda ku ba ku ganin su. Wannan baya nuna cewa kwata kwata ba a ganin Iblis. Abin nufi akwai lokacin da ba ku ganin sa, ma'ana galibin lokaci ba ku ganin aljanu, dan aljanu su ne rundunarsa, galibin lokaci ba ku ganin su. A wani lokacin kuma sukan bayyana, ko su bayyana cikin halittar su mummuna, ko su bayyana cikin waɗansu halittu da kuka saba gani. Idan za su bayyana cikin halittu da kuka saba gani, sukan bayyana cikin halitta ta karnuka ko cikin macizai. Shi yasa manzon Allah ya bayyana cikin hadisi ingantacce, in kun ga maciji a cikin gida ba a saurin kashe shi, dan kila aljani ne. In a daji ne ba wata wata za a kashe shi, amma maciji a cikin gida ba a saurin kashe shi, gargaɗi yake masa a bashi haƙuri da Allah ya tafiyarsa, kila wani aljani ne ya zo a cikin siffar maciji. Innahu yarakum huwa qabiluhu min haythu la tarawna. Ubangiji ce inna ja'alna shayatina awliya, lalle mu mun sanya shaytanu su zanto waliyai majibinta lamari lil ladina la yu'minun, ga waɗanda ba su yi imani ba. Wato su suke jagoranta su, su suke ƙawata musu munin magana da munin aiki bayan sun ƙawata musu munin aqida. Wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Shaydanu sukan yi wahayi zuwa ga waliyansu dan kawai su yi musu da ku. Su suke nakalta musu hujja ko yanayin yadda za su rinka muku tambayoyi wai dan su kure ku, ku da kuke kan tauhidi, ku da kuke kan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A matsayin su na su da suke shirka, su da suke kan bid'o'i da kirkira da kage-kage cikin addini. Sai shaydanu su rinka yi musu wahayin tambayoyin da za su yi muku, ku ce musu kaza ku ji me za su ce. Shine la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum, shine inna ja'alna shayatin awliya lil ladina la yu'minun. Mun sa su zanto waliyai akan su. Allah ce
وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها. قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون. قل أمر ربي وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد ودعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون. فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون.
Wa idza fa'alu fahishatan, idan sun aikata wata alfasha, mugunyar aiki. Anan abin da ake nufi din alfasha, kewaye ɗakin Allah da suke yi tsirara. Kaga wannan ai mummunan alfasha. Dan ma da abin da ake nufi da alfuhshu a cikin larabci alqubhu, kullu ma tanaha qubhan shine fasha, abin da ya kai makura ta fuskar muni, bai dace da shari'a ba, bai dace da kyakkyawan tunani ba, lafiyayyen hankali na inkarinsa yana musun shi, shine alfasha. To Qurayshawan Makka suna da awar su ne suka fi kowa tsarki a cikin Larabawa, tunda su suna maƙwabtaka da ɗakin Ka'aba. To sai suka sunnantawa mutane wata mummunar sunna, shine cewa dukkan wani balarabe da zai kawo ziyara ɗakin Ka'aba daga wani gari, to ba shi halatta yayi ɗawafi ga ɗakin Ka'aba da tufafin jikinsa. Sai dai ya sai tufafi a wajensu ko ya karɓa haya, don shi tufafinsa ba su da tsarki, ya saba wa Allah da su. Da haka bai dace bai kewaye ɗakin Allah da tufafin da ya saba wa Allah ɗin. In bai samu kuɗin da zai sai tufafi ba, ko kuɗin da zai yi haya na waɗansu tufafin ba, to sai ya kewaye ɗakin Allah tsirara. Aka ce ina kuka samu wannan? Suka ce haka muka samu iyayenmu suna yi, kuma ma Allah ya yarda da abu. Shine nan Allah ya ce wa idza fa'alu fahishatan, idan sun aikata wata alfasha, qalu sai su ce wajadna alaiha aba'ana, mun samu iyayenmu akan haka ake yi iyaye da kakanni, wallahu amarana biha, Allah ya umarce mu da yi. Qul, sai Allah ce kace da su inna Allah la ya'muru bil fahsha, da dai Allah baya umarni da alfasha. Ataquluna ala Allah ma la ta'lamun, yanzu kwa rinka fadawa Allah abin da ba ku da ilimi. Yanzu Ubangiji ne zai saukar da wahayi, ya saukar da littafi, ya ce a kewaye ɗakin sa tsirara, a yi tawafi tsirara. Wannan ko Ubangiji zai yi haka? Da dai Ubangiji ta'ala bai yi haka ba, kage kage ne irin naku na mutanen jahiliya. Ma'ana irin abin da suka riƙa kenan. To kaga wannan ai alfasha ce. Ashe kenan wannan na nuna musamman fahisha yasduq ala kulli ma tanaha qubshan, ala kulli ma tanaha qubshan, dukkan abin da yake matuka wajen muni ana kiransa da suna alfasha. Ma'ana abin da duk yake matuka wajen muni. A nan gurin kaga hujjar su shine wajenna alaiha aba'an, mun sami iyayen mu akai. To kaga wannan ba hujja bace. Dukkan wanda ya rasa hujja a duniya wannan ita ce hujjarsa, ya ce ai babansa haka ya mutu yana yi a gidansu, haka aka tashi ana yi. Da haka Allah ya ta kawo ire-iren waɗannan mutane na zargin su. Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana aw law kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Idan an ce da su ku bi abin da Allah ya saukar, sun ce a'a, mu muna bin abin da muka samu iyayenmu akai ne. Sai Allah ce ko da iyayen nasu la ya'qiluna shay'an, ba sa hankaltar komai na addini, yan gargajiya ne, typical yan gargajiya, wala yahtadun, ba sa shiriwa. Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul qalu hasbuna ma wajadna alayhi aba'ana. Idan aka ce ku zo, aka yi musu kururuwa, aka gayyace su ku zo zuwa ga abin da Allah ya ce, ku zo zuwa ga abin da manzon Allah ya sunnanta, ga hadisi cikin Bukhari, ga hadisi cikin Muslim, ga rayuwar sahabbai, ga hoton rayuwar Annabi ta Makka da ta Madina, ku zo mu rayu a kai. Qalu sun ce hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana, mu kam abin da muka samu iyayenmu akai ya wadace mu. Sai Allah ya ce awalau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun, ko da iyayen nasu ba su san komai ba, jahilai ne, wala yahtadun, ko ba akan shari'a suke ba. Kaga can la ya'qiluna shay'an, nan la ya'lamuna shay'an, duk abu ɗaya ne, la yahtadun, ba sa shiriwa. Kaga a nan kenan ba a dogewa a kafe akan abin da iyaye da kakanni suke kai, sai in ya zanto suna da hujja. Ta iya yiwa su da suka wuce su samu hanzari, A lokacin su ba a samu wanda ya ce musu abin nan da kuke kuskure ba ne. A lokacin su ba a samu wanda ya ja aya ta Alqur'ani ya fassara musu daidai ta yadda za su gane kuskuren da suke kai ba. A lokacin su ba a samu wanda ya karanto hadisi cikin Bukhari ko Muslim ko Abu Dawud ko Tirmidhi ko Nasa'i ko cikin Muwatta na Imam Malik ya ce musu ya jama'a abin nan da kuke kai ba daidai ba ne, ga abin da yake daidai. A lokacin su ba su samu wannan ba, sai su samu hanzari su a wajen Ubangiji. Kai a lokacin ka samu wanda ya maka wannan ka kibi, ka tsaya akan abin da suke kai, su Ubangiji ta'ala ya karɓi hanzarin su, su samu rahama, su samu gafara ta Ubangiji, kai kuma ka rasa gafara, ka rasa rahama ta Ubangiji. Da haka ba daidai ba ne mutum ya ce ai mun samu iyayenmu daga kakanninmu suna kai. Mutumin da yake son gaskiya shine wanda yake kare Qur'ani da hadisi, ba wanda yake kare gidansu ba, ba wanda yake kare abin da iyayensa da kakanninsu suka ce ba, ba wanda yake kare abin da shehinsa malamin sa yake kai ba. A Qur'ani da hadisi. Idan mutum ya zagi malamin ka sai ka ce wannan tsakanin ka da shi, amma dai ni abin da nake magana abin da malamin ya faɗa menene kuskuren sa. Dogo ne, fari ne, baki ne, sai ka ce wannan kuma Ubangiji ne ya masa wannan fentin, ya maishe shi fari ko ya maishe shi baki, ko ya sa ya zama tsawo zankalale mai kafa kaza, ko ya yi gajere dan ko mai kafa kaza. Wannan Ubangiji ta'ala ne ya wannan hikimar, halitta ce ta Ubangiji, shi ya so ya gan shi a haka. Amma abin da ya faɗa, abin da ya tallata a rediyo da talabijin, ina inda kasawarsa take? Nan ne wurin tattaunawar, filin dagar shine wannan. Amma maganan fari ne, baki ne, gajere ne, kanuri ne, bafulatani ne, bahaushe ne, afuno ne, wace ce wace ce, duk wannan ba shine filin dagar ba. Duk wannan ramyatun fi ghairi maidan, harbi kake ba a filin daga ba, cara kake a inda babu zakaran da zai ansa maka. Inda filin dagar yake, abin da ya faɗa menene kuskurensa? Ina fatan kun fahimta. Kun ga da kun faɗi wannan sai ku ga sun rikici. Ka san dan bid'a baya da juriyar ansa tambaya. Da ka faɗi wannan sai ya rikici. Eh, sai faɗa, sai tashin hankali. Kai kuma kar ka tayar da hankali. Duk mai hujja baya tayar da hankali. Sai ka ce ni dai abin da nake so, ina inda dalilin sai kasa, a faɗa mai inda dalilin sai kasa. Amma a ce mun sami iyaye da kakanni a kai, wannan ba ita ce hujja ba. Ba hujja bace ba. Waɗansu ma sun faɗa da wa kazalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun. Ubangiji ce qul awalau ji'tukum, ko qala awalau ji'tukum, ko da na zo muku bi ahda mimma wajadtum alaihi aba'akum, ko da na zo muku da abin da shine mafi shari'a saboda abin da kuka sami iyayenku akai, duk da haka za ku doge ku ce sai kun ba abin da iyayenku kuka same su akai. Iyayen mu Allah ya kansu da gafara, iyayen mu Allah ya kansu da gafara, Allah musu rahama. Ban ce ƴan wuta ba ne ba, ban ce ƴan jahannama ba ne ba, amma abin da muke magana menene hujja cikin abin da suka ce ko aka ce ko suka ce, shi ne magana. Ba magana sakamakon su muke ba, sakamakon su na wajen Allah. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun. Amma wani wajen ƙoƙarin ya kare babansa sai ya saba hadisin Bukhari, ya saba hadisin Muslim, kawai so yake sai ya kare babansa. To yanzu dan girman Allah da mahaifinka da manzon Allah wanne ko wani?
Allahu akbar.
Ni dai na tabbatar billahi allazi la ilaha illa huwa manzon Allah ya fi mahaifina. To kuma haka ne, ya fi mahaifinka. To ya fi mahaifin kowa kuma. Ina jin duk mun sallama haka ne? To shikenan kaga an riga an huta. Qul inna Allah la ya'muru bil fahsha, kace da su Ubangiji baya umarni da alfasha. Ataquluna ala Allah ma la ta'lamun, shin ku rinka faɗin magana ga Ubangiji wanda ba ku da ilimi akai? Qul, kace da su amara rabbi bil qist, Ubangiji na yayi umarni da adalci. Abinda ake nufi da adalci a nan gurin at-tauhid. Dan al-qist shine sanya abu inda ya dace, kadaita Allah da ibada, tauhidi kenan. Kore masa da, tsantsar tauhidi kenan. Kore masa kini, kore masa abokin tarayya, kore masa mata, ba ya da mace, ba ya da ɗa, ba ya da abokin tarayya. Amara rabbi bil qist, Ubangiji na yayi umarni da adalci. Wa aqimu wujuhakum inda kulli masjid, ku fuskantar da alqibla ku inda kowanne masallaci take. Ma'ana ku tsantsanta ibada ga Ubangiji, kamar da Ibn Kasir ya ce ma'anarta ku tsayar da ibada tsantsa ga Ubangiji. Wad'uhu mukhlisina lahu ad-din, wato ku roƙe shi kuna tsantsanta addini gare shi. Ibn Kasir ya ce ayar ta yi kira ne zuwa ga abu guda biyu. Abin da ake nufi da aka ce wa qimu wujuhakum inda kulli masjid, ku tsayar da alƙiblar ku inda kowane masallaci take, abin nufi Ku bi tsarin koyarwar kowane littafi da aka turo a zamanin ku. Idan kuna lokacin Annabi Musa, ku bi tsarin koyarwar At-Taura. In kuna lokacin Annabi Isa, ku bi tsarin koyarwar Linjila. Kaga tauhidi kenan. Dama waɗannan ababen guda biyu su ne sharɗin karɓar aiki. Duk aiki baya zama karɓaɓɓe a wajen Allah sai ya tara sharɗin nan guda biyu. Sharaɗin farko ya zanto cewa an yi aikin don Allah tsantsa ba don wani mutum ba. Sharaɗi na biyu, a yi shi yadda annabi ya koyar, ba yadda aka gada a wajen iyaye da kakanni ba, yadda annabi ya koyar. Wad'uhu mukhlisina lahu ad-din din kenan. Wato ku keɓanci Allah da addini shi kadai, kama bada'akum ta'uduna, kamar yadda Allah ya fare ku haka za ku komo. Fariqan hada wa fariqan haqqa alaihim ad-dalala, wani sashin daga cikin ku Allah ya shirye su, wa fariqan wani sashin kuma haqqa alaihim ad-dalala, mata ya tabbata akan su. Me ake nufi da kama bada'akum ta'uduna, kamar yadda Allah ya fare ku haka za ku sake komowa? Malaman tafsiri sun yi maganganu guda biyu, kowace magana akwai dalilin da yake ƙarfafa ta. Magana ta farko, kama bada'akum ta'udun, suka ce irin yadda Ubangiji ta'ala ne ya faru halittar ku da babu ku, to kuma shine zai farfado da ku a ranar tashin kiyama ba tare da wata wahala ba. Walaqad alimtumun nash'atal ula falawla tadhakkarun. Ai kun san halittar karan fari, to dan me ba za ku ɗauki izina da ita ba kan yiwuwar halittar karo na biyu? Qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi wa lahu al-mathalu al-a'la fi samawati wal ard wa huwa al-aziz al-hakim. Duk dai wannan na nufin yadda Allah ya fara halitta, haka kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai sake dawo da ita a karo na biyu. Shi ne ce kama bada'ana awwal khalqin nu'iduhu wa'adan alaina inna kunna fa'ilin. Irin yadda muka fara halitta da daga babu, to kuma za mu farfado da ita karo na biyu ranar tashin kiyama. Wa'adan alaina, alkawali ne da muka ci wa kanmu, inna kunna fa'ilin, lalle mu masu zartaswa ne. Wannan zancen farko kenan. Ina jin dalilai suna ƙarfafa wannan zancen. Dalili na biyu, kama bada'akum ta'uduna, suka ce abin da ake nufi yadda Allah ya fare ku haka Ubangiji ta'ala zai dire da ku. Wanda yake musulmi a nan gurin, haka Ubangiji ta'ala zai tashe shi musulmi a lahira. Wanda yake kafiri a nan gurin, haka Ubangiji ta'ala zai tashe shi kafiri a lahira. Kama bada'akum ta'uduna. Shi yasa sai ce fariqan hada wa fariqan haqqa alaihim ad-dalala. Waɗanda duk Allah ya shirya a nan gurin, to a lahira su ne ‘yan aljanna. Waɗanda duk suke batattu a nan Allah ya kaddara musu bata, to a lahira kuma su ne ‘yan wuta. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Fariqan hada wa fariqan haqqa alaihim ad-dalala. Ina fata an fahimta. Ina jin wannan maganar ita ma tana da me? Tana da dalilin da wato ainihin yake ƙarfafa ta cikin dalilai. Don haka ayar na iya gaskatuwa akan wancan zancen, ayar kuma tana iya gaskatuwa akan wannan zancen. Ya rage wani abu guda ɗaya. Mu kalli hadisin Abdullahi dan Mas'ud, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa kowane dan adam ana tara halittarsa cikin cikin mahaifiyarsa tsawon kwana 40 yana digon mani, kwana 40 gudan jini, kwana 40 kaza, kwana 40 kaza. Ina jin kun san hadisin. A ƙarshe sai ce inna ahadakum la ya'malu bi amali amalin nari hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dira'un fayasbiqu alaihi alkitab fayamalu bi amali ahli aljanna fayadkhulaha. Wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljannati hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi amali ahli an-nar fayadkhulaha. Lalle kowane dan adam an rubuta cewa in shi dan aljanna ne, in shi dan wuta ne, kuma da zai ta yin aiki irin da yan aljanna saura kiris ya shiga, sai ya zo ya aikin yan wuta, ƙarshe sai ya shiga ciki. Da zai ta yin aikin yan wuta saura kaɗan ya shiga, ƙarshe ya aikin yan aljanna sai ya tashi cikin yan aljanna. Wannan hadisi ina jin sananne ne a wurin kowa. To wannan hadisin sai ya nuna cewa yayi tarayya da ayar da Ubangiji ta'ala ke faɗa cikin suratul Taghabun, huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min wallahu bima ta'maluna basir. Ubangiji ta'ala ya halicce ku, cikin ku akwai kafirai, cikin ku akwai mummune. Sannan waɗannan gaba ɗayan su kuma sun yi tarayya da faɗin Allah ta'ala fariqan hada wa fariqan haqqa alaihim ad-dalala. To amma su duka waɗannan ɗin kuma sun ci karo Da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake cewa kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi kama tuntaju albahimatu bahimatan jam'a hal tuhissuna fiha min jad'a faqra'u in shi'tum qawlahu ta'ala fitrata allahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqi Allah zalika ad-din al-qayyim walakin akthara an-nas la ya'lamun. Dan cewa ya kullu mauludin yuladu alal fitra, dukkan wani abin haihuwa to ana haihuwarsa akan tsarki. A can wurin kuma ya ce a'a, wani zai zama shaqi, wani ya zama sa'id. A can ya ce fariqan hada wa fariqan haqa alaihim ad-dalala. A can ya ce huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Nan kuma ya ce kullu mauludin yuladu alal fitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunasranihi aw yumajjisanihi. Idan kun so kuna da dama ku faɗa mun menene amsar daga nan zuwa gobe. Duk wanda ya faɗe ta daidai ni kuma zai masa tukunci da littafi. In ko ku faɗa ba daidai sai in faɗe ta sannan sai mu wuce. Ubangiji ta'ala ya ce fariqan hada wa fariqan haqa alaihim ad-dalala innahum ittakhadhu ash-shayatin awliya'a min dunillah. Lalle sun riki shaytanu a matsayin waliyai min dunillahi ba Allah ba, wa yahsabuna annahum muhtadun, amma suna tsammanin su din akan shari'a suke, bayan kuwa ba akan shari'a suke ba. Sai Allah ce
يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
Ya bani Adam, ya ku ƴaƴan annabi Adam, khuzu zinatakum inda kulli masjid. Khuzu zinatakum, ku riki adanku inda kulli masjid, a wurin kowane masallaci. Ku zanto masu yin kwalliya ko masu yin ado a wurin kowane masallaci. Lafazin khuzu asalinsa suka ce ukhuzu ne, domin fi'ilin akhadha ne. Madi ya akhudhu mudari'i, in zaka faɗi fi'il al-amr sai ka ce me? Ukhuzu, ka'idar su kenan. Amma akwai fi'ilai guda uku: akhadha da akala da amara. Kowane ɗaya daga cikin waɗannan fi'ilai ɗin idan kun lura fa'ul kalima ɗin alhamza ce. To wannan fa'ul kalima ɗin za ta bayyana ne kaɗai a cikin fi'ili madi da cikin fi'ili mudari'i, amma a cikin fi'ili amri ana shafe ta, ba ta bayyana. Kakan ce akaza, kakan ce akala, kakan ce amara. Idan ka zo mudari'i sai ka ce ya akhudhu, sai ka ce ya amuru, sai ka ce ya akulu, duk a cikin mudari'i. Amma lokacin da ka zo fi'il amr fa sai ka ce kul, kaga ka shafe alhamza din. Sai ka ce mur, kaga ka shafe alhamza din. Ina fata an fahimta. Sai ka ce khudh, kaga ka shafe me alhamza din. Wannan shafe hamza din, alhamza din a doka ta sarfu wajibi ne ko jaizi ne? Na'am. Wajibi ne ko jaizi ne? Ma'ana idan mun ce wajibi ne dole ne mu shafe ta da inda za mu kawo alhamza din mun yi kuskure. In muka ce jaizi ne to kenan muna da dama mu kawo alhamza din mu ce u'u kul ko mu ce kul, u'u khudh ko mu ce khudh. An gane ko? U'u mur ko mu ce mur. Ma'ana muna da dama kawo alhamza ko mu kawo ta in mun ce jaizi ne. Da ka'ida shafe ta ja'izi ne ba wajibi ba ne, amma a cikin duk inda suka zo cikin alkur'ani ana shafe alhamza din sai fa in wawun, sai in wawun ko wani abu ya rigaye ta sannan sai a tabbatar da ita. Khuzil afwa sai aka ce me? Wa amur bil urfi, saboda wawun ta rigaye ta sai aka tabbatar da alhamza din. Wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Ubangiji ta'ala ce ya bani adama Khudhu a madadin ukhudhu, ma'ana khudhu zinatakum inda kulli masjid. Idan an ce zina ana nufin kwalliya. To amma sababin saukar ayar na nufin ba kwalliyar kadai ake nufi ba, tufafi ake nufi, amma sai aka hada har da kwalliya. Tufafi, domin ayar tana mayar da martani ne ga waɗancan masu yin dawafi ga ɗakin Allah tsirara, kamar yadda hadisi nuna cikin Sahih Muslim. Sai Allah ce a'a, a daina yin dawafi tsirara ga ɗakin Ka'aba, kuma ma kar abin ka ce ya shafi ɗakin Ka'aba ko ma wani masallaci, lalle ne a sanya tufafi. Ya bani Adam, ya ku yayan annabi Adam, khudhu zinatakum inda kulli masjid, ku sanya tufafinku a kowane masallaci. Wa kulu washrabu, kuma ku ci ku sha, wala tusrifu, amma kada ku yi barna. Innahu la yuhibbul musrifin, Ubangiji ta'ala baya son masu barna. A nan gurin akwai wata magana ta al-Imam Ibn Kasir mai matuƙar kai, na so in karanto mana ita dai in kusanta mu da tafsirin manya. Yace wa li hadhihi al-ayati wa ma warada fi ma'anaha min as-sunnah, domin wannan aya da irin abin da ya zo cikin ma'anarta na sunnar Manzon Allah, yustahabbu tajammulu inda salati, ya zanto mustahabbi ne yin ado idan za a je masallaci a yi sallah, ko kuma in za a yi sallah din a gida. Kaga waɗansu in za su je masallaci musamman sallar asuba, sai mutum ya je sallar asuba da rigar barci, sai mutum ya je sallar asuba da wata babbar riga babu jamfa, duk ta ci kukuye kamar an kwato ta daga bakin kura. Waye masallaci zai shi da wani gajeren wando, ta yadda inda zai saɓe ta ya zama tsirara, sai ya sake ta a haka bai taje kansa ba. Waye sallar asuba ne, ba ofis za shi ba, ba kasuwa za shi ba. Allah ce khuzu zinatakum inda kulli masjid, kai kwalliya lokacin da zaka je masallaci. Ibn Kasir ya ce ayi ado lokacin kowace sallah, ko a gida zaka yi sallar ka sa kaya masu kyau, ballantana zaka je masallaci. Wala siyama yawmal juma'a, kuma musamman idan ranar juma'a ne, wa yawmal eid, da ranar idi. Wa tib, ko mustahabi ne a sanya turare in za a je masallaci. Amma idan mutum zai sanya turare sai ya sanya turare mai kyau mai daɗin kanshi. Ka san waɗansu ba su iya zaɓen turare ba, sai su zaɓi turare kamar na yan bori, yana ratsa kai kamar kan mutum ya ciwo. Ba wannan ake nufi ba, turare mai daɗin kanshi wanda kowa zai je yana jin daɗi, irinsa ake buƙata. Li'annahu min az-zina, domin turare yana daga cikin kwalliya. Wasiwa, ko mutum yayi aswaki ya tsaftace bakinsa, li'annahu min tamami zalika, domin yana cikin cikar kwalliya yin aswaki. Wa min afdalil libasi, yana daga cikin mafi kyawun kaya idan ka tashi yin ado, albaya, fararen kaya. Kama qala Imam Ahmad, kamar yadda Imam Ahmad suka ce, kaji tafsirin Ahlus Sunna. Kama qala Imam Ahmad, kamar yadda Imam Ahmad ya ce, haddathana Ali ibn Asim qala haddathana Ali ibn Uthman ibn Khaysam an Sa'id ibn Jubair wa sahahahu an Ibn Abbas marfu'an qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tafsirin Ahlus Sunna kenan, babu kissa, ba wani kwane-kwane, ba mafarki. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, ilbasu min thiyabikum albayad, ilbasu min thiyabikum albayad, ku sanya farare cikin tufafinku, fa innaha min khairi thiyabikum, dan fararen kaya suna cikin mafi alherin tufafi da za ku sa. Wa kaffinu fiha mautakum, ku yi wa mamatan ku likafani da fararen kaya. Wa inna khayra akhalikum al-ismat, mafi alherin kwallinku shine kwallin da ake kira al-ismat, ban san sunan shi da Hausa ba. Fa innahu yajlu al-basara, yajlu al-basara, domin yana ƙara ganin ido, yana kawar da dattin ido. Wa yumbitu sha'ra, sannan kuma yana tofar da gashi a jikin dan adam. Wani kwalli ne da ka je Makka ko Madina ka ce wa Laraba al-ismat, sai su fito maka da shi. In za ka sa kwalli shi fi kowanne kima. Hadha hadisun jayyidul isnadi. Imam Ibn Kasir ya ce hadisi ne jayyidul isnadi. Wannan yana daga cikin meza na tafsirin Ibn Kasir, ya kawo isnadi yayi hukunci a kansa. Idan an ce jayyidul isnadi me ake nufi? Karɓaɓɓe ne dai hadisi. Walil qabuli yudlikuna jayyida was salihah thabita wal mujawwada wa hadhihi bayna as-sahihi wal hasan. Idan sun tashi karɓan hadisi sai su ce jayyid, ko su ce da shi as-thabit, ko su ce da shi al-mujawwad, ko su ce da shi as-salih, dukkansa ko zama sahihi ko zanto hasan. Wannan hadisi ne isnaduhu jayyid, rijaluhu ala shart sahih Muslim, wa rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa Ibn Majah min hadith Abdullah ibn Uthman ibn Khaytham bihi. Wa qala at-Tirmidhi hasanun sahih, hasanun sahihun. Wa lil Imam Ahmad Aidan wa ahli sunan bi isnadin jayyidin an Samura ibn Jundub qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wani hadisin da wani sanadin, alaikum bi thiyabil bayad, lalle ku lizinci fararen tufafi, falbasuha, ku rinka sanya su, fa innaha atharu wa atyab, sun fi tsarki kuma sun fi kyau, wa kaffinu fiha mautaku, ku suturce mamatanku da fararen tufafi. Ibn Kasir ya ce wa kulu washrabu, aya da tace ku ci ku sha, qala ba'd salaf, waɗansu daga cikin malamai magabata suka ce jama'a Allahu tibba, Ubangiji ta'ala ya tara likitanci gaba ɗaya kullahu gaba ɗayansa fi nisfi aya, a cikin rabin aya da ya ce wa kulu washrabu wa la tusrifu, ku ci ku sha kar ku shallake iyaka. Abin nufi shin ba sai kun take ciki ba, sha ɗin ma ba sai kun take ciki ba. Shi yasa a wani hadisi sai manzon Allah ya ce babu wata jaka, babu wani mazubi da ɗan adam zai cika mafi sharri sama da ciki. Ba wata kwantena da ɗan adam zai cika sama da cikinsa. In ba makawa sai ka cika ciki, sai manzon Allah ce to karɓa gida uku, kashi ɗaya abinci, kashi ɗaya ruwa, kashi ɗaya ka bar wa numfashi, dan kai numfashi a saki. Duk wanda yake haka malamai suka ce zai samu koshin lafiya sama da kowa. To shine wala tusrifu, in ka wuce 1/3 wajen ci, 1/3 wajen ruwa, to kayi israfi. To ko da ba a ce ka aikata haramun ba, amma hakan yan akisu alaika salban, hakan zai cutar da kai ta fuskar kiwon lafiyarka. Shi yasa suka ce Allah ya tara kiwon lafiya a rabin aya da ya ce wa kulu washrabu wala tusrifu. Qala al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ce qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce kul ma shi'ita wal bas ma shi'ita, ka sanya duk abin da ka ga dama na tufafi Malam Sa'idu, ka ci duk abin da ka ga dama na abinci, duk abin da kake so ka ci, duk abin da kake so ka sanya na tufafi. Ma akhta'atka khaslatani, matuƙar kai ƙoƙari dabi'a biyu ta kure maka. Abu na biyu saraf, wato babu almubazzaranci ta tare da kai. Abu na biyu makhyila, wato takama da fariya. Ba a san kai almubazzaranci, wuce gona da iri, ba a san kai fariya da takama da canja tafiya. Duk wannan yana cikin tafsirin wannan aya. Ubangiji ta'ala ce kul ka ce innahu la yuhibbul musrifin, Ubangiji baya son masu israfi. Kul ka ce man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi, wane ne ya haranta kawa ta Ubangiji, kayan ado na Ubangiji, allati akhraja li ibadihi, wanda ya fitar wa bayinsa, wa tayyibati min rizq, da kuma daɗaɗa na arziki, wane ne ya haramta wannan? Ba wanda ya haramta wannan. Duk wani dangin abinci idan wani ya haramta ba da nasi ba, san zuciyarsa ne. Duk wani dangin abin sha in wani ya haramta ba da ransa ba da nasi ba, san zuciyarsa ne. Haka tufafi, haka komai. Kar mutum ya haramta sai da nasi. Ma'ana abin da laraban jahiliya suka riƙa yi, suka haramta waɗansu dabbobi, waɗansu kayan noma, wani tufafi, wani abu da wannan, duk wannan da san ransu ne. Wane ne ya haramta wa bayi abin da Allah ya fitar? Wa tayyibati min rizq, da daɗaɗa cikin arziki min rizq. Qul ka ce hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya, waɗannan ababai fa Allah ya tanade su ne domin mummune a nan rayuwar duniya. Abu mai kyau na ci da sha da tufafi da abin hawa ya tanade su ne don mummune a nan duniya, fil hayatid dunya khalisatan yawmal qiyama, a lahira kuma ya keɓance su da su. A nan dan mummunai waɗansu za su yi tarayya da su, amma a lahira a keɓance dan mummunai ba wanda zai tarayya da su. Kazalika nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun, kamar haka ne muke rarrabe ayoyi filla filla daki daki liqaumin ya'lamun, ga mutanen da suke da sani suke da fahimta. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya shafe mana. Assalamu alaikum.